Ali Nuhu ya maka Hanan a kotu. Umar M Sharif ya cika shekaru 10 da aure. Rigimar Murja da Zee Zango. Wata rigima ta kace mai hadda gori tsakanin sarkin Kannywood Ali Nuhu da jaruma Hannatu Bashir, da har ta kai ga Ali Nuhu yayi karar jarumar bayan ta yi masa maganganu marasa daɗi da suka harzuka shi. Lamarin ya faru ne bayan da jarumar Hannatu Bashir ɗin ta shirya gudanar da aikin shirin fim ɗinta, kuma cikin jaruman da za su taka rawa har da sarki Ali Nuhu, wanda kamar yadda aka saba aka ba Ali Nuhu lokaci na musamman da zai yi ɓangaren sa. Amma kuma sai wasu dalilai suka sa sarkin bai cika alƙawarin da ya ɗauka ba, wanda hakan ya fusata Hanan ɗin ta aika masa da saƙon karta kwana da maganganu marasa daɗi, kamar yadda Freedom Radio ta rawaito. Salam, gaskiya ba kai min adalci ba, amma ba komai. Aiki na tun watan da ya wuce ne ni yi, muka yi magana da Alolo, ya ce ka ce kana aiki mu bari sai ka gama. Na ce ba matsala, ka faɗi lokacin da ya maka. Ya ce min ka ce 10 ga wata. So uku ina tambaye shi, 10 ga watan yayi? Jiya na ce mishi a magana zuwanka. Ya ce yau za ka dawo ba matsala, idan ka dawo yau sai mu bari gobe mu yi ɓangaren ka. Yau kuma na ce mishi a magana goben, ya ce min baka dawo ba sai gobe. Na ce ya ce maka idan ka dawo goben za mu yi ɓangaren naka. Saboda idan ya wuce goben akwai matsala. Ya ce shi ma ka ce baka samu damar yi goben ba. To ba matsala, na haƙura. Insha Allah fim ko kyauta za ka yi min ba zan ƙara saka ka ba in Allah ya yarda. Take Ali Nuhu ya bata amsa da cewa mene miki haka da zaki turo min da irin wannan saƙon? Tunda haka kika zaba, wallahi sai na ɗauki matakin hukuma akan wannan cin mutuncin. Dan ban ga abin da ne miki dan na cancanci irin wannan cin mutuncin ba. Me da min da wani fim ɗinki da yake tunanin ina yi fim ɗin naki wani tsiya ne fim ɗin? Albarkacin aro da kika ci har na kalli fim irin naki. Wai har kina bada wani umarni in ya wuce gobe akwai matsala. Zaki bayanin kuɗin da kika bani ko agreement ɗin da kika yi da ni da ya saka kika yi min wannan rubutun. Wallahi akwai hukuma ai. Ita ma anan ta bashi amsa da cewa ba matsala, ina nan ina jiran hukumar. Ba sai an wahala ba, ana kira na zan zo. Kuma ni wallahi ba daraja Alolo na ci ba. Domin kai da kake ganin kanka a wani baka taɓa yin dalilin ₦5 ba, amma ni na shayi maka. Kaga ko na wuce ka ce min wace ce ne ko kuma zan ci darajar wani. Wai hukuma, to ba matsala, ina jira. Ali Nuhu ya saurin bata amsa da cewa ni kike wa dalilin naira? Roƙon da yake a taimaka a featuring ɗinki a waƙa shine dalilin naira? Lalle kam kin tabbatar min da wace ce ke yanzu, amma zaki gane hukumar ba ƙarya bace. Hanan ta bashi amsa da to ina jira. Ali Nuhu ya sake ce mata kaga mara kunya ko? Yayi kyau, wallahi sai kin ga ƙarshen rashin kunya wannan karan. Ita ma ta sake bashi amsa da to ba matsala, ina so in gani. Matakin ku da Ali Nuhu ya ɗauka shine na maka jaruma a kotu kan ɓata masa suna, wanda hatta takardar sammacin Freedom Radio ta samu kwafinta, wadda za ku gani kamar haka. To da fatan Allah ya daidaita su. A nan kuma jarumi Umar M Sharif ne cika shekaru 10 cif da aure. Jarumin da wasu ke mamakin jin cewa ya taɓa aure ko kuma yana da aure. Domin kasancewar jarumin ya yi aurensa tun kafin tauraruwarsa ta fara haskawa, wanda hakan ya sa auren bai wani ɗauki hankali ba. An ɗaura auren Umar M Sharif ne da amaryarsa Maryama a ranar 8 ga watan Julai shekara ta 2012, wanda watanni 3 kenan da zagayowar ranar auren nasa. Sai dai duk kasancewar Umar ya kasance daga cikin jarumai da bai fiye wallafa hotunan iyalinsa a shafukan sada zumunta ba. Sai da aka samu wasu hotunan nasa da iyalin nasa tsofaffi da sababbi, aka haɗa ana taya shi murna, aka wallafa a dandalin TikTok. Da fatan Allah ya ƙara ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. A nan kuma rigimar Murja Ibrahim da Zee Zango ce ta kusa zama sabuwa bayan da suka sake haɗuwa a gurin bikin ɗaya daga cikin manyan yaran Adam A. Zango, inda aka ji Murjan na habaici ga wata ta bayyana da ta kasa yin anko, ta sako yalwar shadda inda ta wanke ta ta tas.
Maman naku ya ake ciki? Ki ga kin ga abin da ya faru da mu a gun biki ko muka sa talauci 24,000 kuɗin anko, waye zai yi? Ai ba duka ne zai iya. 24,000 ga kuɗin da dole a jani da bala'i an ga na yi anko na nutsu. Shadda fa yalwa ce. Yalwa ce shadda. Nan nan da nan ba za ki
Zafi ne duka ta ci ta kusan dukan Murja.
Billahi
Wallahi kusan dukan
Ai na rantse da girman Allah wanda zai dake ni ko wanda ya dake ni ba sai na yi zigidir na yi.
A'a, ni na karɓa.
Feshen barkono ba ba iya
Wallahi
Billahi lazi.
Ka
Billahi lazi a warwasa ka gane mana kamara marasa anko ne suka zo suke nema su dan bada mu. 24,000 ba a yi.
Na ga kin liƙa rafa ɗaya, wace ce?
24,000 ne suka zo za su dan bada mu.
Suwaye wai mu? Suwaye?
Sun gani zam zam zam. Na ci masu ɗinki na 18,000. Yalan kaya. Lafiya ba komai ya wuce, talauci masifa ne ai.
Murja.
Wallahi ba komai.
Allah, Murja.
Alhamdulillahi ala kulli halin, an yi biki kuma an ci uwar sabada, an yi biki an gyagije rawa, na ci naman kaji na ƙoshi, na ci meat pie, na ci jollof rice, kuma biki yayi armashi. Mun saka anko, mun saka anko, ankon jiki na abinda na yi shi wuri na guga wuri ₦35,000 ce ta haɗa min wannan kayan na jikina. Oh, sai kuma muka za ashe bikin har da su gayyar soɗi. Ke kuma daman ba a gayyace ki ba, yawon biɗiɗi ne ya kai ki har kike nema ki hallaka wani a gurin biki. Ku jama'a, yau na ga hasada iri-iri da muzu. Ni yan nan ko an ko ba ta da arzikin ta yi shi, tsabar talaucin masifa. A haka ta ja jiki ta ebi wata matacciyar kaya, yalayen kaya, ta je ta kutsa cikin jama'a, tsabar masifa. Ki a ce duk a cikin dadiran naki ba mai arzikin da zai iya baki ₦35,000 ki kuɗin anko? Duk a cikin samarin naki da kike bin su guri guri, gurguzu gurguzu, ba wanda zai iya ɗaukar ₦35,000 ya baki kuɗin anko? Amma a haka har zan je gurin biki, ki je gurin biki kina nema ki jijjigo abu ki kashe ni. Me nai miki? Saboda kin yi abu a baya. To wallahi bari ki ji, darajar ki bata kai in ambaci sunanki a bakina ba, dan yanzu bakina ya zama mai daraja. Ba kowace kucaka gilli kilaki nake ambatar sunanta ba. Kuma ba a gayyace ki ba biki kika zo, zan ki zo zarta. Kuma ki sani wannan abin da kika, idan kina tunanin wayewa ce, ba wayewa ba ce ba, daƙiƙiya ce ke, dabbiya ce ke, tinkiya ce ke. Tambaye ni me yasa. Abin da yasa na ce miki daƙiƙiya, saboda idan kin yi ne dan ki kare wa'anda suke a gurin bikin, su kika zubarwa da mutunci, saboda taron su ne, taron su ne naje aka gayyace ni, kuma naje da farin ciki na. Duk abin da ya faru na manta da shi, ya wuce. Naje da farin ciki na, aka bugi ƙirji, aka ci uwar sabada. Amma da yake ke damsil basirata ce, baki da ilimi, wai ke a haka, wai ke kina ganin ke ga kinan zakakura, bari ki shiga ki ce za ki tare musu ko wani abu ko kaza. Baki san hakan da kika su kika zubarwa da mutunci ba, ba wani ba, su kika zubarwa da mutunci. Wallahi kin yi asara. Kuma alhamdulillah na ga soyayyen mutane, babu abin da zan ce da mutane sai dai in ce Ubangiji Allah ya shi maku albarka, Allah ya raba ku da duniya lafiya, Allah ya ba ku abin da kuke nema. Ya kika ga masoya da kika taso gare ni wai a gurin biki? Kun san jiya na yi announcement, na sanar an min dinki kaza kaza. To ta ga ankon ba ta ankon ba, ba ta yi niyyar zuwa gurin bikin ba, amma da ta ga abokiyar gabarta, abokiyar hasadarta za ta je, ta wanke kafa ta tafi. Wai kawai wani bawan Allah ya zo ya nemi magana, wai akan me za ka yi mata magana kaza kaza? Ga baki ɗaya duk wanda yake gurin bikin ya san me abin da ya faru. Wallahi su kika zubarwa da mutunci, tunda taron ku ne kika zo kika yi wannan abin a cikin taron ku. Wallahi kin yi asara, hassada ita za ta kashe ki. Ga talauci, yar shegiya munafuka, ga talauci, amma duk wannan abin bai ishe ki ba. Ɗinkin da zaki sa a jikinki ki je gurin anko, ba da ankon biki kika je ba, a shashagare ishirin kamaraya ita kika sa. To ai murja ta da kata ba da ruwa. Kuma wannan batuni da ke yanzu yanzu muka fasa shege ka fasa, sai kin san kin taɓa walki daidai gindinki.
Ko da aka duba sai aka ga Zee Zango ce ta saka yellow shadda a bikin, bata saka anko ba. Kuma kowa ya san akwai tsama tsakaninta da Murjan, wanda hakan yasa aka yi taɓa wa Zee Zangon haƙuri akan kar ta tankawa Murjan. Sai dai daga bisani Zee Zango ɗin ta wallafa wani hotonta da magana a ƙasa da za ta iya zama amsa ga Murjan, sanye da blue ɗin lace kala ankon bikin, wanda wasu masu tsokaci suke cewa ashe tana da blue ɗin lace shine ya saka bata dinga na ankon ba, kuma gudun kar ta je da kayan da ba sababbi ba ya saka ta saka yellow shadda. Ana dai ta tsokaci kan batun.
Ilimi daban, wayewa daban, sannan kwalliya daban, kyawu daban, girman kai daban, riƙe mutunci. So learn the difference before you Mutanen banza su fita daga cikin rayuwarka, wannan ma babban nasara ce. Allah ka haɗa mu da masu son mu tsakani da Allah.
Mu gyara jikinmu, Sidrehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata, mu je don mu gyara jikinmu. Wai na mata, yanzu lokaci ne a gare mu. Sidrehan Beauty, Sidrehan sun shirya don su share ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da safiya. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Mai magana Maman Sidra. To, yau dai zan yi bayani akan wannan mai Zilal Hisan, da dai a baya ma na yi bayanin sa, to aka ce bayani baya kaɗan baya yawa. Amfanin dai wannan mai yana sa tsayin gashi, laushi da cikowar gashi, yawan gashi, sa duhun gashi. Sosai da sosai yana da kyau, yana gyaran gashi ƙwarai matuƙa. Ina masu fama da kakkaryewar gashi ko rashin yawa ko tsayi, to wannan insha Allah naku ne. Yana da kyau sosai da sosai. Gashi nan Zilal Hisan sunansa kenan, bindin gashi, bindin doki kenan ko insha Allah, daga kamfanin Sidrehan Beauty. To, ina wa kowa fatan alkhairi.